Ayoyin da makaranta yau ci gaba ne da akan ayoyin da muka koro a baya, yadda Allah ta'ala yake faɗar wato ikon ƙudurarsa da kaɗaituwarsa wurin yin halitta, wanda shi ke bayuwa a kaɗaita shi wurin ibada, kada a daidaita shi da wani wanda yake ba shi ba. To daga cikin wannan bayani da Allah yake mana bayan abin da ya gabata, da yadda Allah ya yi bayanin halittar sammai da ƙasai da kuma yadda yake tafi da sa'o'in dare da wuni, yake tafi da wuni da sa'o'i na dare. Kuma Allah ya mana bayanin yadda ya hore rana da wata ga bayi, kuma dukkaninsu suna tafiya ne har zuwa lokacin da Allah ya yanke musu zangon nan tasu na duniya. To Allah sai ci gaba da bayanin irin halitta da ya yi, wanda wani mahaluki bai isa ya ce yana da hannu a cikin wannan ba. Allah ce khalaqakum min nafsin wahida. Allah shi ya halicce ku daga numfashi guda ɗaya, shine numfashin Annabi Adam. Duk wani halitta da gani a duniya, ba iyaka garin ku kaɗai ba, ba iyaka unguwarku ba, duniya ga baki ɗaya da inda baka ma taɓa jin labarin su ba, to Allah ce duk ya halicce su ne daga numfashi guda ɗaya, shine Annabi Adam. Da ya halicci wannan numfashin, me aka fara kuma halitta? Thumma khalaqa minha zawjaha. Sai kuma ya halicci matarsa, matar wannan numfashin, minha daga gare shi. Ma'ana shi ne kenan asali. Da aka samar da shi, ba a ce an samar da Annabi Adamu ba, kamar da Allah ya bayani ya samar shi daga yunƙu, ta kuma matar kuma daga wani abu. A'a, shi kadai ne da aka samar da shi, matarsa ma daga jikinsa aka samu matar nan tasa. Shine summa khalaqa minha, ya halitta daga wannan numfashin, zawjaha, ita ce matarsa, ita ce Hawwa, ita ce sayyidatu Hawwa. Allah ce wa anzala lakum minal an'am, kuma Allah shine wanda ya samar muku samaniyata azwaj, dangogi guda takwas, minal an'ami, na daga dabbobin jin daɗi. Allah shi samar muku da wannan dan shine ake cewa an'ami kenan, wanda ya gabata gare mu suratul an'ami, shine dabbobin jin daɗi guda takwas. An ce guda takwas, kowanne ana nufin namiji da mace. Raƙumi namiji da mace, sa namiji da mace, akuya namiji da mace, ko haka nan kuma abin da tinkiya namiji da mace. To Allah ya ce sai samun muku, shine dangogi guda takwas. Allah ya amfani da magana wa anzala lakum, kamar ya saukan muku. Ya magana domin ya amfani da wannan domin shi ya saukar da wannan al'amari da hukuncin nan nasa. Ma'ana shi ya saukar da wannan al'amari da kuma shi ya zartar da wannan hukunci nasa. Yace wa anzala ibaratun an nuzul amrihi, ma'ana ana nufin saukar da al'amarinsa da hukuncin nan nasa. Allah shi samu muku da wannan dabbobin jin daɗi ga sanan. Allah ce ya khluqukum, Allah ya ce yana halitta ku. Da Allah ya ce ya halicce ku daga numfashi guda ɗaya, sannan ya samar da matarsa, ya kuma samar muku da dabbobin jin daɗi. Ya ce ya khluqukum. Allah zai faɗi wani iko na yadda yake halitta. Ya khluqukum, Allah ya halicce ku fi butuni ummahatikum, a cikin cikunan iyayenku mata, a cikin cikin iyayenku mata, a nan Allah ya halicce ku. Yanda ya muku iya wannan halitta, khalqan min ba'di khalqi. Halitta ya yi halicce ku, halitta wata halitta sannan wata halitta. Ma'ana halitta aka yi muku daga wannan halitta zuwa wannan halitta zuwa wannan halitta. Shine khalqan min ba'di khalqi. Wata halitta bayan wata halitta. Haka ya dinga halitta ku a cikin cikin abin nan. Domin kansa ba kawai lokaci ɗaya, a'a, daga wata halitta ce ta zama wata halitta, ta zama wata halitta, ta zama wata halitta. Shine ma'ana daga ɗugon mani sai ya zama gudan jini, Ya zama tsokan nama, sai kuma aka yi halitta a wannan tsokan nama. A nan ne aka sa dukkanin abubuwan da ake so a sa a wannan tsokan nama. Aka suranta ɗan adam, aka sa masa waɗannan gabbai da yake da su, aka sa masa nama da ƙashi da ɓargo da jini da ruwa da kaza da kaza da jijiyoyi, duk aka halitta wannan. Su ne idan nan a duniya wani lokacin wata jijiyar ta ɗan kauce, sai da ake sai ka biya miliyan 3. Kafin a gyara maka. Allah ya kuwa, abin yana ba mu mamaki. Wani abu yana ɗan kaucewa kada ce sai an biya miliyan kaza, amma kuma kyauta Allah ya maka. Shi yasa idan kana tafiya kana lafiya ko idan mara mai lafiya idan ina tafiya ko, to jikinsa ko biliyoyi ne a jikinsa bai sani ba. Eh, sai wata rana wani abu ya ɗan kauce, wani ƙashi ɗan mitsitsi ya ɗan kauce, sai da ce sai an biya miliyan 3. Ƙashi fa ɗan mitsitsi ne fa. Eh, ya ɗan kauce, ana so a dawo da shi inda yake, ake sai ka biya miliyan 3. To Allah ya ce haka yake halitta sannan kan halitta. To kuma wannan halittar da yake yi, abin da kuma ban mamaki, Allah ya ce fi zulumatin sala. Bayan halittar, kaga kasan bayan an yi halittar ma daga wannan an yi wannan, sai kuma me kuma sai a zo a busa masa rai. Sai kai wai a cikin ma mai ban mamaki, daga mani ya koma gudan jini, daga gudan jini ya koma tsokar nama, daga tsokar nama nan za a fitar da halittu iri-iri, har gashi ma a nan ake fitarwa, har gashi da harshe, komai a tsaga kunne, a fitar da komai na jikin ɗan adam. To bayan an yi wannan kuma sai kuma a wanda ya fi wahala shine a busa masa rai. Busa rai shi ya fi wahala. Sannan abin da ya fi wahala na biyu, yana tsokan naman nan a suranta shi a surar ɗan adam, a tsaga ido, a sa gashi, a sa menene, ai komai da komai. Idan namiji ne a yi masa sura ta ɗa namiji, in mace ce a yi masa sura ta ƴa mace. To duk da wani tsokar naman shine kuma na biyu abin mamaki. To sannan kuma a zo na uku, shine yana gudan jini ya koma yana mani ya koma gudan jini ya koma tsokar nama. To Allah ce duk shi wannan shine halkan min ba'da khalqi. Bayan an busa rai kuma Allah ce duk fa wannan abin da aka yi, a ina aka yi? Allah ce fi zulumatin sala, a cikin duhai guda uku, wanda babu wani abu da zai iya shiga wannan gurin in ba kudura ta Ubangiji ba. Fi zulumatin sala, a cikin duhai guda uku. Muna da malaman tafsiri na da inda suke cewa duhai guda uku, suka ce akwai ciki, sannan akwai mahaifa, sannan akwai kuma mabiya. Mabiya ke cewa kuwa? Abin da mabiya kuma mabiyiya, sannan mabiyiya, domin ɗa ina cikin mabiyiya, mabiyiyar tana cikin mahaifa, mahaifar tana cikin ciki. To aka wuce cikin, aka wuce mahaifar, aka wuce mabiyiyar, aka je aka yi aiki a wajen ba san abin da aka yi ba. Haka malaman tafsiri da suke faɗa. Amma malaman daga ƙarshe kuma daga baya likitoci suke cewa a'a, suka ce ai duk ba ma wannan ba ne ba. Suka ce sun yarda cewa, suka ce farko mahaifa ce, ba magana ciki. Daga mahaifa su kuma da suke kiransa a fallopian tube. A nan ke wai suna kiranta da larabci suna kiranta qanatul qalub, da turanci kuma a fallopian tube suke abin nan. Daga nan ko shi wani ne kuma abin nan ovary shine abin nan mabid, kamar wani kwai, tana cikin wani kwai. To likitoci suna faɗa, suna cewa kamar wannan zulumatin salatu din, wato daga mahaifa ne. Suna kawo, za ga hoton mahaifa haka, ga wani abu dogo haka, shine falo, ga wani abu dogo haka, ga kuma wani ɗan ƙunso haka. To wai suna cewa a'a, mahaifa ce, daga mahaifan kuma sai kuma wannan abin da fallopian tube din, sai kuma ovary, ma'ana ba to amma shine fi zulumatin sala. Kuma dai ya kai abin da ake nufi, wato ɗan yana cikin wani abu, Wannan abin ina cikin wani abu, wannan abin ina cikin wani abu. To shine saƙon kenan da ko me ka fassara ma'ana. To ma'ana shine cikin farko, wato a ya aka yana cikin cikin, amma kudurar Ubangiji ta surar tashi ina cikin wannan, ina cikin wannan. Shi na da ce fi zulumatin salat, a cikin duhai guda uku duk aka yi wannan surar min ba abin da khalqan min ba'da khalqi. To waye yake wannan? Ce zalikumullahu rabbukum. Wannan shine zalikum, wancanan ku mai wannan aiki, Allahu shine mai shine Allah, rabbukum mahalicci, shi ke yin wannan. To wannan mai wannan aiki shine ya ce baya so a haɗa shi da wani. Sai aka ce a'a, dole yana buƙatar mataimaka. Mai wannan aiki shi na ce yana buƙatar ne mataimaka. Dole sai an samu waɗanda za a bautawa, domin in ba haka ba to ba zai samu wanda zai kai ba. Bisa bayani da na jiya na ce babban kuskure ne in ana ba da misalai a ce wai ake za ka ji wasu suna ba da misalin Allah ta'ala, ana cewa wai shi Ubangiji dole sai ka nemi wanda zai kai ka gurin Allah, domin wani misali kamar sarki ne ko shugaba ne, to dole yana da wasu makusanta. To idan kana so ka samu kusanci da Allah, to sai ka bi ta wannan makusanta. Ai wannan makhluki ne da bai san kowa ba, sai an kai masa wani. Amma Allah bai buƙatar wannan. Ta yaya za ka ce wai a'a, dole ba za ka iya saduwa da Allah ba sai ka bi ta hannun wani, shi kuma zai sadar da kai ga zuwa ga Allah? Wani Allah na gaskiya ba sa haka. Wani Allah na gaskiya abin da suke yi shi da kai ga hanyar da in kai za ka samu kusanci da Allah, ga hanyar da in kai, amma ba wai su za su ga gurin Allah ba. Wai kamar sauran inda ake sauran sarakuna, ai su sauran sarakuna abu biyu ne sa suke yin haka, ma'ana sai wani ya kawo ka. Na farko shine ba za su iya kiyayewa da kowa ba, shi yasa galibi sai wani ya kawo ka, ma'ana mun san ka ta hannun wani. To shi Allah bai zai san ka ta hannun wani ba. An gane ko? Sannan abu na biyu kuma nau'i ne na zalunci, ma'ana ba zan taimake ka ba, ai kai ba namu ba ne ba, sai na ce a namu ne, a to za a taimaka maka. Allah ba buƙatar wannan. Sai ga babban kuskure ne kaga ana wai ana ba da misali, ai shi in kana son Ubangiji sai ka biyo ta hannun wani, sai ka yi kaza kaza. Aba ya Allah. To Ubangiji da yake bayanin a san shi, duk wannan fa bayanin da yayi yana yin raddi ne akan waccan magana da suke cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Abinda za muke bauta musu su ne za su kai mu gurin Allah. Haka suke cewa suna bauta wa gumakan nan domin su za su kai su gurin Allah. To Allah ya baya buƙatar mataimaki, baya buƙatar wannan. To shi ne zalikum Allahu rabbukum, wannan shine Ubangijinku. A to lokacin da mutum yake cikin mahaifiyarsa yana gudan jini, ya mai da shi tsokan nama, yana ɗigon mani, ya mai da shi gudan jini, ya mai da shi tsokan nama, ya suranta halittarsa, ya busa masa rai, ya maka kaza, aka haife shi. Da a sannan ba a taimaka masa ba, sai ka zo duniya sannan za a taimaka wa Allah, sannan a kai ka gurin Allah. A ala ce zalikum Allahu rabbukum, wancan ku mai wannan aiki shine Allah rabbukum, lahul mulk, wanda cikakken mulki yake tare da shi wajen samarwa ko rasawa. La ilaha illa hu, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tusrafuna, ko kuma masu ko bayi, ta yaya ake kautar da hankulan ku ne? Duk da irin wannan bayani na Alkur'ani, amma sai an kautar da hankulan ku. Dole sai an muku dabara yadda za wa Allah abu, za wa Allah, za wa Allah kini. Sai an tafi da hankalinku, an samar wa da Allah kishiya. Ta yaya ake kautar da hankalinku? Wanda ya san Allah, ya san Alkur'ani, ya san irin waɗannan bayanai, ya san Allah baya buƙatar kishiya. Allah shi in takfuru, idan kuma kun kafirce duk da wannan bayanin da aka yi muku, to fa inna Allah ganiyyun ankum, hakika Allah mawadaci ne gabarin ku. Ka ku ɗauka cewa duk wannan bayanin da Allah yake nema a san shi a bauta masa, kamar yana yi ne domin idan an san shi an bauta masa yana samun fa'ida daga wajen ku. To ba samun fa'ida daga wajen ku. In ma duk kun kafirce, to fa inna Allah ganiyyun ankum, Ku imani da ku imani ba zai ƙara Allah da komai ba, ba zai tauye Allah da komai ba. In takfuru fa inna Allah ganiyyun ankum. Amma abin za ku sani da kuma ya ce kuma baya wadata gare ku, ba kuma yana nuni cewa idan mutum da wanda yayi tsiya da wanda yayi daidai daidai ba ne ba. A'a, sai ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Ubangiji bai yarda da kafirci ga bayinsa ba. Duk wanda yayi kafirci, Allah tare da cewa kafircin ka ba zai cutar da shi ba, to amma fa ba zai yarda in kai ka baya yarda a kafirci, baya so a yi, in kuma aka yi to ba zai bari ba. Wa in tashkuru, in kuma kuka gode wa Allah, kuka gode wa Ubangiji a bisa ni'imomin da ya yi muku ta hanyar kaɗaita shi da bauta shi kaɗai, to fa in tashkuru yardahu lakum, shi kuma zai yarda da ku. Wannan abubuwan guda uku ya kamata a sani. Idan kai kafirci, Allah baya son kafirci, saboda haka Allah zai wa bawa hukuma. Idan ka gode wa Allah ta saninsa da bauta masa shi kaɗai da bin dokokinsa, to Allah kuma zai yarda da kai, zai maka sakamako na alheri. Amma kuma in kuma kun kafirce, to wannan Allah modaci ne gaban ma'ana wannan ibadar da yake yin sakayya in an yi ta, in an yi ba ta amfanar da shi. Wannan kafircin da baya so, in an yi zai hukuma, in an yi baya cutar da shi. Shine wala wa in shine fa in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Sai kuma ka'ida ta nawa? Ka'ida ta huɗu, wala taziru waziratun wizra ukhra. Shine ka'ida ta huɗu. Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Wane ya laifi a kuma kama wani, a Allah baya haka. Duk wanda ya yi laifi to shi za a kama. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata numfashi ba ta ɗaukar laifin wata numfashi. Kowace rai za ta ɗauki dakon laifin da ta yi. Idan ka ga an ce wai wane zai ɗauki laifin wane, to a'a, shi ma wannan ɗin yana da hannu gurin wancan aiki. Misali kamar wanda ya assasa wani tafarki mara kyau, wanda ya koya wa al'umma wani tafarki mara kyau, to lokacin da suka irin wannan tafarkin, to yana da kamasho. To kaga nan ba za a ce laifin wannan ba, abin da ba ake nufi ba za a ce wanda ya yi laifi ba a ɗauke laifin a ba wani, a'a, ya yi laifi, laifin za a kama shi da shi. Wa ya koya masa? Wane ne? To za a ba shi ladan kamasho da koya masa. Kaga nan ba wai laifin wani aka ba shi ba, a'a, kamashinsa aka ba shi. Shi ya aka yi, shi ne ya koya masa lalata, shi ya koya masa neman mata, shi ya koya masa neman maza, shi ya koya masa shan giya, shi ya koya masa shan wiwi. To duk karan da ya sha ko sai an ba shi zunubi. Shi ya sa babban abin da yake da hankali, shi ya sa wasu wanda suke da ɗan hankali da Allah ya jarrabe su da aiki na shedana, za ga sun wadatu su suna yi, amma ba za su koyi su koyawa wani ba. To kaga wannan yana da hankali ko? Eh, ba mamaki yawan istighfari zai dan kare man nasa. Amma ka koya wa mutum hanyoyi marasa kyau, ko kuma kana da hannu wajen haifar da wasu matsaloli, to dukkan mashokai ma sai ka samu. To kaga wannan ba abin da ba ne ba. Da sauran bayanai irin waɗannan. To Allah ce wala taziru waziratun wizra summa ila rabbikum marji'ukum. Sannan kuma ga Ubangiji, summa ila rabbikum marji'ukum, sannan makomarku tana ga Ubangijinku. Ƙarshe duk za a mai da bayi zuwa ga Allah. Fa yunabbi'ukum, Allah zai ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da ya kasance kuke aikatawa, duk zai ba ku labari. Ta yaya Allah zai iya ba da labarin abin da duk bayi suke aikatawa? Sai ce innahu alimun bi zati sudur, domin shi masani ne da abin da yake cikin kiraza. Ma'ana abin da yake cikin ƙirji ma, kiraza ma ba a furta shi ba, ya sani. Balantana me wanda aka aikata. Allah الله